Duk wanda a jihar Kebbi ma, ko in ce wanda an Najeriya ga baki ɗaya, ya gani kuma ya ji irin ƙoƙarin da mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Ƙauran Abdullahi Gwandu ya yi wajen ceto waɗannan yaran. Sabbe ne ina son ka san da cewa tun lokacin da aka ɗauki yaran nan, duk wanda a kusa ga mai girma gwamna zai sanar da kai wannan zancen cewa mai girma gwamna ko isasshen bacci baya samu, saboda lissahi da tunanin yadda za a yi, ta kowace hanya za a bi a tabbatar da an samar da yaran nan.
Amma me gwamnati za ta yi domin ta cire shakku ko tsoro dangane a zukatan iyaye, musamman waɗanda ke kai 'ya'yansu a makarantu, musamman na kwana a jihar Kebbi?
Gwamnati tana iyaka ƙoƙarinta kuma bakin gwargwado. Yanzu yanzu ne ake tsare-tsaren matakai yadda za a ɗauka. Gaskiya mun samu kanmu cikin farin ciki mara adadi, kuma alal haƙiƙanin gaskiya duk wanda a ɗan APC na gaske, a halin da ake ciki yanzu mun samu gamsasshen natsuwa da bacci, saboda tun sanda abubuwan nan suka faru a tsaye muke ƙyam gurin roƙon Allah, kuma a tsaye muke ta taimakawa da duk abin da muke iyawa domin a samu nasara ta samun ƙwato da waɗannan.
Kai wani ƙoƙari kake ganin cewa gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ta yi?
Sabbe ne duk wanda a jihar Kebbi ma, ko in ce wanda an Najeriya ga baki ɗaya, ya gani kuma ya ji irin ƙoƙarin da mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Ƙauran Abdullahi Gwandu ya yi wajen ceto waɗannan yaran. Sabbe ne ina son ka san da cewa tun lokacin da aka ɗauki yaran nan, duk wanda a kusa ga mai girma gwamna zai sanar da kai wannan zancen cewa mai girma gwamna ko isasshen bacci baya samu, saboda lissahi da tunanin yadda za a yi, ta kowace hanya za a bi a tabbatar da an samar da yaran nan. Kuma
Yanzu misali, waɗanne matakai ne kake ganin cewa ita gwamnatin za ta ɗauka domin kare sauran makarantun da ke jihar Kebbi?
To, a halin yanzu dai an riga an rufe duk mafi yawancin makarantu na jiha, saboda a zauna a yi architecture na yadda za a yi a iya ba su kulawa ta gaske don kauce ma irin wannan faruwar wannan al'amarin.
Ba jihar Kebbi kaɗai wannan al'amari ya faru ba, akwai sauran jihohi da wasu daga ciki suke magana cewa kamar gwamnatin APC ɗin nan ta gaza, ba ta iya samar da tsaron al'umma. Me za ka ce?
Sai ne fa mutane su bar waton rashin godiya Allah game da al'amari ko wani iri. Domin wannan matsalar fa ba matsala ce ta Najeriya kaɗai ba, matsala ce wadda duniya duka tana fama da ita. Matsala ce wadda mafi yawancin ƙasashen duniya yau halin da ake ciki akwai matsalar tsaro, kuma babu wanda zai iya ƙaryata wannan. Saboda haka in dai za a yi siyasa, kawai a yi siyasa, amma a bar siyasantar da matsalar harkar tsaro. Domin wannan problem ɗin da ya faru, kusan kowane yanki na duniya ana fama da matsalolin tsaro. Saboda haka in ka tsaya kan lura, mu Najeriya ma alhamdulillahi akwai wuraren da muka tsayawa ba in ba ka diba social media ba ko ka yi magana da wani wanda ke da guraren da ke da nasaba da matsalar tsaro ba, ba za ka ma san me ake ciki ba game da abin da ya shafi matsalar tsaro ba.
To amma yanzu akwai masu ra'ayin cewa fa gwamnatocin APC, musamman daga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi, kamar akwai masu ra'ayin cewa kamar duk sun gaza, saboda yadda wasu suke ganin cewa ko suke da ra'ayin cewa sun gaza samar da tsaro na rayuka da dukiyoyin al'umma.
Wannan ra'ayin mutane ne kawai, kuma ba za ka hana wa mutum ya yi ra'ayin shi ba, amma ai ga ta can an yi a Zamfara, shi wanda a sama ai ba irin maganar da bai faɗa ba na cewa ai shi idan ya samu mulki zai ba da tsaro, zai yi waye. Amma ka kwatanta ka gani da lokacin da Matawalle na nan da yanzu, wane lokaci aka yi matsalar tsaro a Zamfara?
To amma yanzu misali da yake minista na tsaro a Najeriya, baka gani akwai gudunmawar da ya kamata ya ba da musamman ga ita jihar Zamfara inda ya hito?
Eh, yana iyaka ƙoƙarin shi, amma kuma gaskiya tsakanin da Allah, shi wanda ya gaje shi ɗin, ga irin tamu ƴar ƙaramar fahimta, Muna fahimtar cewa kamar baya son mu'amala da shi direct.
An ainihin an ceto waɗannan ɗalibai 'yan makarantar 'yan mata ta Maga. Yanzu wani mataki ne na gaba dangane da rayuwarsu da kuma ainihin makomar karatunsu?
Gwamnatin jiha gaskiya ba zaune suke ba kawai suna kallon al'amari ba, tsaye suke sosai wajen su tabbatar da cewa sun kula da yaran nan kuma an same su cikin ƙoshin lafiya kamar yadda gwamnati ta shaida, kuma gwamnati ta yi shiri na musamman domin tabbatar da an kula da ingancin rayuwarsu da ma wasu waɗanda ba su samu wannan matsalar ba.
Amma me gwamnati za ta yi domin ta cire shakku ko tsoro dangane a zukatan iyaye, musamman waɗanda ke kai 'ya'yansu a makarantu, musamman na kwana a jihar Kebbi?
Gwamnati tana iyaka ƙoƙarinta kuma bakin gwargwado. Yanzu yanzu ne ake tsare-tsaren matakai yadda za a ɗauka. So kaga ba za mu yi riga malam masallaci ba sai mun ga abin da gwamnati ta yi.
To amma misali waɗannan maganganun da kake, musamman tattalin arzikin nan, a wasu na ganin cewa wannan rashin tsaro ko kuma ƙarancin tsaro da ake samu a sassa daban-daban, kuma jihar Kebbi ma tana ciki, kamar yana gurgunta batun tattalin arziki. Ku kuma 'yan jam'iyyar APC kuna magana cewa kamar gwamnatin ku ta inganta tattalin arziki. Ya ake shan bamban tsakanin ku jami'an jam'iyyar APC da kuma gwamnatin APC da kuma su al'ummar da ake mulka?
Gaskiya game da matsalar tattalin arziki, Najeriya alhamdulillah, domin duka duniya gaba ɗaya in ka lura yau Najeriya ita ce ta huɗu a fagen samun hauhawar tattalin arziki, wanda yake wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi da shi da abokan aikinsa, musamman irin su minista Sanata Abubakar Atiku Bagudu.
Yanzu wani sako gare ka ga al'ummar jihar Kebbi, musamman kan abubuwan da suka danganci tsaro da kuma ceto waɗannan ɗalibai da aka yi?
To, saƙo na ga al'ummar jihar Kebbi musamman da kuma sauran al'ummar Najeriya gaba ɗaya, yana da kyau mu sa hankulanmu sosai game da abin da ka faruwa na matsalar tsaro, domin in ka lura, Atiku Abubakar Wazirin Adamawa da shi da 'yan tawagashi na 'yan sabuwar tahiyar su ko ADC aka ce mata, ba su zazafa yunkurin neman mulkin su ba sai da waɗannan matsaloli suka yi kwa suka damu al'umma. To kaga maimakon a cimma sun taya al'umma jaje, sai al'amarin ya koma kamar a'a, su farin ciki ma suke yi domin kamar gwamnati ta gaza, saboda haka su kamar wata dama ce gare su, wanda yake wannan abun ya kamata mutane su kalle shi da idon basira, su san cewa waɗannan mutanen ba zaman lahiya da kwanciyar hankalin da al'umma ke neman su samu a gaba gare su ba. Su abin da suke nema kawai yaya za a yi su su kai ga mulkin da suke nema. Saboda haka ya kamata al'umma su kula kuma su kalli waɗannan al'amuran da idon basira.
DW Hausa, Hausa, Hausa.